Wallahi, wallahi, wallahi akwai abin mamaki ƙwarai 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 da gaske, domin kullum halayyar tsohon jagoran Kwankwasiyya, ko in ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda tuni mun faɗa cewa nonon na siyasa ya riga ya zube, babu shi, kama kama yake yana neman ina zai makale, inda zai tsira da mutuncinsa, ina zai daɗa fakewa. Can a Kano sun dasa gwamnati, ana zaton za su yi abin kirki, sun kassara kowa, mutanen Kano sun ɗana dan su rama. Yanzu ina zai fake yake neman shigowa cikin mu domin ya goga mana kashin kaji. Kuma mutumin nan tarihi ya nuna fa ya taɓa zuwa sun zauna da shugaba Muhammadu Buhari a baya, suka kulla maganganun sirri, yana fitowa ya bayyana cewa ya fice daga jam'iyyar APC. Yau ba daɗewa ya je fadar shugaban ƙasa Tinubu, babu daɗewa jiya ya saki maganganu akan gwamnatin Tinubu. Da haka maganganun da muke faɗa da abubuwan da muke faɗa wa Tinubu da yarabancin da muka iya da irin addu'o'in da muke, Allah yana ci gaba da bayyana mana waye tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ta sa muke godewa Allah. To banda ma abuwai jam'iyyar da take da irin su Sanata Barau Jibrin, jam'iyyar da take da irin su Baffa Babba Dan Agundi, take da su Nasiru M Ja'oji a Tarauni, take da su Abba Bichi Abici, take da zakwakuran mutane irin su Barista Ismail Ahmad, wanda tsohon mai ba shugaban kasa shawara ne akan social investment a baya, yanzu kuma ya samu gagarumin mukami, mutumin da ya riƙe matasa. Jam'iyyar da take da irin su Yahuza Ado Yan Kaba, wanda suka iya riƙe mutane, yau ya samu mukamin da zai iya riƙe mutane. Da haka muna ga wallahi, wallahi wannan tsarin ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa. Mutanen nan Allah ya bayyana mana su, ku zauna a inda kuke, ƙara nuna mana ku jarumai ne. A fitar da ɗan takara a NNPP, Abba ya ƙara tsayawa, ku ga yanda za mu tumu tumu da shi a shekarar 2027, musamman jam'iyyar AP ta tsayan mana da Sanata Barau Jibrin.